Kuma nesanta shaidan fi ma razaqatana, cikin duk abin da ka arzuta mana. Saboda ka shaidan ba shi ba su. Daman kowane mutum yana tare da shaidan ɗinsa. Namiji yana da shaidaninsa, mace ma tana da nata shaidanin. Kowane mutum yana da shaidaninsa. Sabai suka ce hatta anta ya Rasulullah, ce hanni ina da nawa, amma ni na fi ƙarfin nawa, ya musulunta. Shin ni nawa musulmi ne, ba shedan din ba ne irin can an gama da shi. Amma wanda duk ba annabi alaihi nasu shedan din shedan ne. In mutum zai saka riga bai ambaci sunan Allah ba sai su saka tare, saboda ka babu zancen albarka. Idan ya zo zai ci abinci bai bismillah ba, sai su ci abinci tare da shedan. Shine malamai ma suke cewa to idan za ku ci abinci ku da yawa, idan wani ya bismillah waɗansu ba su yi wayaya, shi suka ce in wanda ya bismillah shine ba zai ci tare da shedan ba, wanda ko bismillah ba za su ci tare da shedan. Sai suka kafa dalili da cewa wata rana annabi alaihi salatu wasalam ya zo cin abinci, an kewaye da sabai, kawai sai ga wata baiwa ta taho a guje, tana zuwa kurin sai ku ta saka hannu za ta ci abinci, sai annabi sai mai riƙe hannunta sai ya kaɗe ta. Ana gama sai ga wani balaraban kawai shi ma taho fakan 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 yana zuwa, sai ma sai zuba hannu, sai annabi sai riƙe hannunsa, sai ce da waccan bai wadda wannan balaraban kawai duk shedan ne ya turo su, ina riƙe hannunsa ko ne zai na ji shi hannun shedan din a cikin hannuna, da na bar su shikenan shedan zai fara cin abinci. To sai malamai suka ce to tun da aka faɗi haka, ashe wanda ya bismillah shine baya ci tare da shedan, wanda bai ba yana ci. Sai malamai suka ce fofo ba haka ba ne, ya ce ai a lokacin ba a fara cin abincin ba, inda annabi ya ce bismillah ko wani, to wani abun ba zai faru ba, amma abin da ya faru annabi ya kaɗe su, ai ba wanda ya fara cin abincin. So haka idan wani ya bismillah ko da sauran ba su ba, ya kaɗe musu shedan. Amma dai ana so kowa zai ci abinci ya bismillah, to shedaninsa zai dinga yunwa, zai dinga kanjamewa, yana ramewa, yana bushewa saboda ba ya samun abinci, kuma zai tsiraita saboda lokacin zai saka tufafi zai bismillah. Sannan in zai shiga gida kuma zai ambaci sunan Allah, shi ma shedanin zai samu ba shi da katabus a cikin gidan, a matse yake. To idan ya zo zai sadu da iyali, to shi ma in an bai ambaci sunan Allah ba, tare za su yi tarayya da matar, shi ya sadu da ta shedan din ma ya sadu da matar. Amma in ya ambaci sunan Allah shi kenan an raba shedan din, shi kadai zai sadu da matar, shedan ba shi ba ita. To shine aka ce a roƙi Ubangiji wannan, sai ce sirran, amma a asirce zai faɗa, lima fi sahihaini, domin abin da ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, fi man qala zalika, cikin haƙƙin wanda ya faɗi wannan, in qadara bainahuma ko in qadara bainahuma waladun fi zalika, idan Allah ya kaddara aka samu ɗa a wannan saduwa, lam yadurruhu shaytan, to shaytan ba zai cuci ɗan ba. Duk wanda yi wannan lokacin da ya sadu da iyalinsa, duk wannan fitinar da ake yau ta shaidaɗin da kuke ganin suna buge mutane, shiga jikin wani, shiga jikin wannan, ba za su iya buge shi ba, su jijjige shi ya faɗi ko ya fita daga cikin hayyacinsa, shi an zo ana ta budir-budir da shi, to ba zai ba. In dai mahaifinsa ya masa wannan, to duk bala'in da za a duniya da sharrin shaidan wallahi sai an bashi. Kuma in ka san kai haka baka da tsoro a 'ya'yanka gaba ɗaya, duk abin da za nan kama kaman da shaidan suke kai, sai ka je ka kwanciyar ka kayi da imanin babu ɗanka da zai taɓo. Haka annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa abadan, ice ai tabbas ice wannan, eh tabbas ne wanda duk isan yi wannan, kar ma ka ji ɗar ba inda za a yi ɗanka a ce ya gamu da wannan. Annabi sai ba ta faɗa ta shi, in ka ga wani ya faɗi to kai ne ba kai ba. Wayan bagi Allah ya jami'aha wa huma makashufani, ya ce ya kamata kar ya sadu da iyali suna wato tuƙa babu wani abu tare da su, ko da hula ce. Ana son mutum ya ɗan saka ko da wani abu aka, ko da ɗan wani mayafi, haka ake buƙata. Amma ba a son a zama a tuɓa kawai babu wani abu na ɗan shamaki shamaki a jiki. In an yi haka to an yi saɓanin shari'a dai. Bi haisu la yakunu alaihi ma shay'un, ta inda ba wani abu tare da su, la'annahu sallallahu alaihi wasallam nahahu wa abahu, don manzala mai tsira da mace ya hana wannan kuma ya aibata yin haka. Wa qala fihi, ya faɗa cikin sha'anin wannan saduwa da iyali babu wani abu ɗan na mayani mayani da za a saka, sai shi kama ya fa'alal airani, suna yi ne kamar yadda jakuna biyu suke yi, haka jaki yake ce to kar musulmi ya zama haka. Airu kenan, nan na ga an sa irani ko, in aka ce iru da larabci ainin aka yi masa kasara iru, to ayari kenan na matafiya. Ir Idan aka sa airu to jaki kenan. Airu, airu jaki bil fatihi, iru bil kasr shine karafka, ayari na matafiya shine iru. Suraka airani. Imru'ul Qais yana cewa wa wadin ka jawfi la airi qafrin qadatuhu bihi zi'bu ya awi kal khali'il mu'ayyali. Ka gani shine hujjar da ta sa na faɗa haka, balaraba suke faɗa tun kafin zuwan musulunci, wadin ka jawfi la airi. Airi ita ce kalmar jaki. Wa kana Siddiq radiyallahu anhu yugaddi ra'sahu izaka. Kad sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana rufe kansa koda da hula ne izaka yayin nan na biyan buƙata da iyali, haya min Allah, domin jin kunyar Ubangiji maɗaukaki. Sai ce wallahi yastaqbil alqiblata wala yastadbiraha, kar kuma in lokacin biyan buƙata da iyali kar ya fuskanci alqibla, kar kuma su ba alqibla baya izaka yayin nan, lil ikhtilafi fi zalika bil jawazi wal karahati, domin saɓani a cikin haka, akwai wanda suka ce halak ne, akwai wanda suka ce makaruhi ne in kana fil baiti, idan a cikin gida ne ko a ɗaki. Su ce wal mashhuru al jawaz, amma mashhuri yana magana halak ne, mutum zai iya fuskantar alƙibla ko ba ta baya in dai a cikin gida ne, ba komai. To amma fil bariyati, amma idan a dokar daji ne ko a sahara, daji ne ba cikin gari ba ne, fala yastaqbilu, amma zai fuskanci alƙibla ba a nan gurin sai ya bari. Amma saɓanin a cikin gari ne, in a daji ne ba saɓani, ba zai fuskanci alƙibla ba, zai bata baya ba. Sai ce wa fi'lu zalika awwalul layli aula, yin haka wato biyan buƙata ta iyali a sadu a farkon dare aula shine yafi, li yabqa waqtul ghusl muttasi'an, domin lokacin wanka ya zama yana da yalwa, wato akwai yalwataccen lokaci da mutum zai samu iya wanka. Idan a farkon dare ne akwai awanni a gabansa kafin lokacin sallar asuba, to yana da damar da zai wanka a kowane irin lokaci. Amma in ya bari sai ƙarshen dare, zai waye gari ya kuntace lokacin yin sallarsa da lokacin yin wankansa, za a iya samun matsala a wannan lokacin. Sai sai ce mafi kyau, ba cewa aka yi kar a yi ba, amma mafi kyau ya zama na a wannan ne. Illa dai a tsari na shari'a an ce idan mutum ya tashi yin aure, idan da za a yi sharaɗi a gurin ɗaurin auren cewa ba za a sadu da saduwa ta aure ba sai lokaci kaza banda lokaci kaza, to wannan auren bai yi ba. Kawai aure ake a sake, ko dare ko rana, ko a wani irin wata ana iya biyan buƙata, ko a gida ko a daji. Amma da an yi masa wata iyaka da wani lokaci, wannan auren babu shi, aure ne ɓacecce, ba a yadda da shi ba. Irin wayannan maganganu da kuke ana ta rubutawa a ce ba a saduwa da iyali a rana kaza ko daidai awa kaza, nan ba shari'a ba ce, tsabbace tsabbace ne kurin wanda ba su da tushe a shari'a. Da tafan shari'a ta suka yi, in aka ɗaura aure da wannan sharaɗin ma ba auren, saboda ka babu. Kuma duk hadisan da kuka an kawo a wannan, wato Hammad ibn Mus'abin shine mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya bai danganta su ga Annabi alaihi ba gaskiya bace. Duk hadisan da suka yi magana kar a sadu da iyali lokaci kaza na dare sai lokaci kaza, rana kaza ga wata banda rana kaza, duk wannan hadisan Hammad dan Mus'ab ne. Shine duk rubuta shi, ya tsatsara, ya ƙarya, ya ile ƙarerayin sa, ya danganta su ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai da malaman musalol hadisi suka zo suka farke masa laya, irin su Jalaluddin Suyuti a cikin Tadribur Rawi ya fito da waɗannan, duk ya kawo shi, ce duk abin da ya rubuta su na Hammad dan Mus'ab ƙarya ne, ba Annabi ne ya faɗa ba alaihi, yana nufin ya ƙadda al'ummar musulmi ne kurin ya tsara ya raba su ga Annabi alaihi salatu wasallam. Ko malamai sukan ɗauka su rubuta shi ta yaɗa shi tsakanin al'umma wanda ko ba gaskiya ba ne. Kuma wani abun yakan zama ƙarancin yin karatu da rashin zurfafa karatu a bincika abubuwa a gane su har ƙarshen su, shi yakan jawo irin wannan. Saboda haka ba ƙa'ida a shari'a a aje wani lokaci da ba a saduwa da iyali. A inda kawai shari'a ta ce ba a saduwa da iyali guri uku ne rak. Guri na ɗaya shine lokacin da mace take al'ada. A lokacin da mace take al'ada, lokacin ba a saduwa da ita. Shi yasa ce yas'alunaka anil mahidi, ko sai ce qul huwa azan. Al mahid, to wato kalmar mahid larabci ne, amma tana ƙunshi da ma'ana uku. In ka ce mahid, ba a ce yas'alunaka anil haidi ba, anil mahid. Mahid yana ɗaukan ma'anar mahallin da ake hala, kaga ma'ana al'auran matar.
Almahid yana ɗaukan jinin da yake fitowa, almahid yana ɗaukan lokacin da jinin yake fitowa. Saboda ka abu uku ake tambaya, da jinin, da mahallin da jinin yake fita, da kuma lokacin da jinin yake, wato tsawon lokacinsa. Suna tambaye ka akan wannan. Shine balaga ta alqur'ani. Yasalunaka anil mahidi, da qur'ani ta sai ba da amsar duka, sai ce qul huwa azan. Kaga azan bai ba da amsar ba tukun, qul huwa azan, shi kansa gundarin jinin cuta ne. Kaga ansa ta ɗaya ta fito. Sai ce fa atazilun nisaa, ka gani, fa atazilun nisaa fil mahidi, kaga sai ce ku nisanci mata. Kaga a nan gurin ya faɗi kuma mahallin da ake yi din kar a sadu da ita, kuma ya faɗi lokacin da ake yi din kar a sadu da ita, wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Kaga uku ya hana, ya ce cuta ce kar a kusance ta, wannan mahallin da yake yi cuta ce a jikinsa, sannan kuma lokacin da ake yi haramun ne a sadu da ita. Saboda ya hana wa'annan. Ba ta zulun nisa a fil mahid, sai ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna, sai ce fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. To a nan gurin kawai Allah ya hana a sadu da iyali, nassi na alqur'ani. To sai aka ce ana riskar da jinin biki da jinin haila, idan biki take ma da hukuncin su ɗaya. Guri na biyu, lokacin da aka yi harama da haji, man farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, saboda ba magana saduwa da iyali. Guri na uku, lokacin da ake itikafi, walakin la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wannan su ne wurin da kawai alqur'ani ya ce ba inda za a sada iyalai. Ma duk inda wani ya rubuta wani abu a littafin sa ya fi cikin kituba kawai, amma ba wani abu ya faɗa na shari'a ba. Yace fa iza faraga, idan ya gama, imma an yaktasila, yana da zaɓi, imma ya wanka li ya nama ala akmalil halat, dan ya bace a bisa cikakken hali, wa imma an ya tawadda'a, imma kuma ya tsayalola li ya nama ala ihda taharataini, dan ya bacci a bisa ɗayan tsarki guda biyu. Shine yayi wato yayi tsarki ƙarami kenan, babban bai yi ba. Saboda yayi alola wacce za ta bashi dama ya bacci ko ya ci abinci. To yayi wannan, ita ce wadda in ya baccin ya farka ba ta warwarewa, da zai shiga ban ɗaki ibawali ko bayan gari ba ta warware ba. Wadda shi Usman yake cewa ainal wudu'u allazi huwa laysa yanquduhu hadathun wa asbabun ajibuni bi burhanin. Wace alola ce asbabu da ahdasu ba sa warware ta, ce ko bani amsa da hujja. Ita ce wannan alolar da ake lokacin da aka samu janaba. In mutum ya yi ta ya shiga ban ɗaki ya bawali ba ta warware ba, in ya je bayan gari ba ta warware ba, in ya kwanta ya bacci ko ya farka ba ta warware ba. Sai dai ita kuma wato wannan alolar wato kafan fara ne, ba suka, eh ba ta iya maganin komai sai dai iya wannan, ba za a sallah da ita ba za a yi wani abu ba, kafan fara ce. To sai ce wa in ta'azzara al-ghuslu wal wudu'u, idan wankan ya masa wahala alolan ma ta yi masa wahala, sai ce hal ya tayammamu amla, zai tayammama ne ko a'a? Sai ce khilafun, shi ma sabanin malamai ne. Qala ibn habib, ibn habib ya ce la yanamu illa bi wudu'in aw tayammumin, ba zai bacci ba sai da alola ko kuma taimama, sai ɗayan biyu. Amma shi hujjatul islam al-ghazali shi ya ce idan duk ba zai iya wannan ba, shi ma an samu a shari'a zai saka hannunsa akan shimfiɗarsa haka ya tayar haka, in ya sa ya kaɗe ya ce ya kwanciye sa, shi ma ba komai. Ko ya alola ne ko ya taimama ko kuma sa hannunsa ya sharci shimfiɗar shi zai iya kwantawa, wannan shari'a ta yadda. Fa in arada al-audata ila jima'i bi ahlihi, in yana nufin zai sake koma ya sake biyan buƙata da iyalinsa, fa in kana ba'da al-ghusl wal wudu'i, idan bayan wanka ne da yin alola, fal yaf'al kama taqaddama awwalan, to sai yayi kamar yanda ya gabata a farko. Idan ya riga ya wanka ne yake so zai sake maimaitawa, to sai kamar yanda aka faɗa a farko. In ko bai wanka ba, alola dai shi sa ce al-ghusl aw al-wudu, ɗayan biyu ne, wanka daban alola ma daban. In nan yi wanka shikenan ya samu tsarki na gaba ɗaya, taharatul hadath wal khabath da kuma min al hadath al asghar wal akbar ta tabbata. To in yana so zai sake saduwa da iyalinsa sai kamar yadda aka faɗa a farko. Me ake nufi a farko? Shine alhakatu wal jissatu ɗin nan da wasanni da mumazaha da mula'aba. Sannan ya ce bismillahi Jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, shine kama ta kaddama awwalan. Idan kuma alola'i shi ma zai iya yin haka kama ta kaddama awwalan, tunda da kafin ya lola sai ya wanke garbansa, ya wanke komai, sannan ya daura alolar nan. Haka shi ma babu ji zai sake ishaɗi cewa bismillahi allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, shine kamar ta kaddama awwalan. Sai ce in kana qabla zalika, in kuma kafin yayi wanka ne ko kafin yayi alola duk bai ɗaya daga cikin wannan ba kuma yake so ya sake biyan bukatarsa, sai ce fal ya gasil zakarahu, to lallai ya tabbatar ya wanke gabansa kafin ya sake biyan bukatarsa saboda kiwon lafiya. Dan suna cewa yana daga cikin usuli na lafiya, idan mutum ya biya bukatarsa da iyali a samu ya je ya bawali, to zai daɗe yana mutum lafiyayye a ƙirar jikinsa da komai nasa, yana cikin hanyar lafiya sosai da sosai. Wannan haka in ya ci abinci ana son koda ba zai wani motsa jiki ba to ya taku uku in ya so ya kwanta, shi ma zai yi lafiya. Amma dai da ya ci ne kurin a gurin zai juye ya kwanta, ba zai zama lafiyayyen mutum ba. Sai ce kaula an ya uda ko kafin ya koma ya sake maimaitawa, to sai ce kuma ga wata gabar, wata kunan niyyatuhu sauna diniha, niyyarsa ta biyan bukatarsa da matan nan tasa ba dan gararin kansa ba ne, sauna diniha, domin ya kare mata addini. To don haka abin da ake nufi a nan shine wanda duk zai biya buƙata da iyalinsa, abin da ake so ya saka a ransa cewa zai biya buƙata ne da wannan baiwa Allah domin ya taimake ta. In ya biya buƙata da ita to ba za ta yi tunanin haram ba, ya ga ya kare ta daga aikata zina, wacce idan ta yi abu na farko da yake samunta a duniya shine hukuncin haddi ne a kanta, to ya kare ta daga abin da za ta yi ta samu haddi. Na biyu, idan mutum ya zina to ya fita daga cikin wanda suke da rabo a gurin Allah, domin sai kad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta. To daga cikin siffar mu'minan sai ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. To niyyarsa ta biyu ya shine ya tabbatar da ita, ƙoƙarin tabbatar da ita a cikin da'irar mu'minai wanda suke da babban rabo gurin Ubangiji subhanahu wataala. Niyyarsa ta uku, ya ƙoƙarin kare ta kar ta zama ƴar ta'adda wacce ta wuce gona da iri, wacce take a bar zargi a gurin Allah, domin ya ce fa manifta gawara a zalika ko wa manifta gawara a zalika fa ulaika humul aduna, wanda duk suka wuce wannan iyakar ta aure to yan ta'adda ne. To ya ƙoƙarin hana ta shiga cikin yan ta'adda. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai ce fa innahum ghayru malumina, ba ababan zargi ba ne. To ya ƙoƙarin ya fidda ita daga cikin waɗanda Allah yake ɗaukan su ababan zargi. To duk wanda zai sadu da iyalinsa wannan niyyar ake so ya saka a ransa, zai kare ta daga yin laifin da za ta zama za a yi mata haddi, zai kare ta daga laifin da za ta yi rushe ibadata ko ta shekara 60 tana yi, zai ƙoƙarin tabbatar da ita a cikin da'irar mu'mine wanda suka samu babban rabo, zai ƙoƙari ya kare ta daga fada cikin wanda Allah yake zargin su, zai ƙoƙari ya kare ta daga cikin wanda Allah yake yan ta'adda ne. To shine manufar biyan buƙata da ita. Sannan ita ma in za ta bashi dama ya biya buƙatar, ita ma wannan za ta yi masa, za ta bashi dama ya sadu da ita domin kada ya je aikata zina, wadda in yayi ta zai aikata laifin da za a yi masa haddi, ya aikata laifin da Ubangiji zai fushi da shi, zai rushe ibadansa. Sannan kuma ya fita daga cikin da'irar muminai wanda suke da babban rabo, ya shiga cikin wanda Allah ya ce ababen zargi ne, ya shiga cikin wanda Allah ya da yan ta'adda ne. To shi ma ta ba shi kariya daga wannan. To shine fassarar wani hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa fi bud'i ahadikum sadaqa, ɗayan ku biya buƙatarsa da iyalinsa za a ba shi ladan sadaka. Ba abin da yake sa a ba shi ladan sadaka sai wannan niyoyin kawai. Shi ya yi wannan saboda wannan niyyar ya sadu da ita, ita kuma ta ba shi dama don wannan niyyar, sai kowanne Ubangiji isaka masa da kyakkyawan niyyarsa. To wannan shine.
Allah saka da alheri, ƙara buɗe.
Sai ce wai kuna qada'u hajatihi tab'an li gardiha, kuma wata gaba ce wannan, ya zama biyan buƙatar shi zama mai biyayya ne ga burinta. Shine abin da na faɗa a farko, shi ya motsa ta, ya motsa ta, wanda idan ya zo shi ya biya bukatarsa, ya zo baya ba zai taɓa zuwa ya aikata wani laifi ba, ya tabbatar ita ma ta gamsu.
Ta gamsu ba ta sake buƙatar ɗa namiji, shine taba'an ligardiha. Amma in zai zo shi ya zama ya biya tasa buƙatar ta ko tana tsakiyar sha'awa kuma ya haƙura ya ƙyale ta haka, to da sauran rina aka ba. To namiji ya zama ragon namiji, ba namiji ba ne na gari, ba namiji ba ne wanda mata suka yarda cewa yana zai kare su, zai biya musu buƙatar su, kuma zai musu kowace irin kariya, kuma dole ne su saurare shi kuma su yarda shi namiji ne, kuma in ya faɗi magana a yadda. To duk sai da irin wayannan abubuwan tukunna sannan ɗan abun nan ɗin. Ai an akwai wannan irin wannan gurin shi yake so a kula. Akwai wani malami a wani littafi yake cewa ko wani bawan Allah ai matarsa tana da kuɗi, duk lokacin da ya zo shi yana fama da talauci, in ya ce ta bashi rancen kuɗi da shi mai gida ai ana da abu a da ya baka, ashe shi baya iya warware mata. To wannan shine nan da sai aka ɗauko kuɗi aka bashi. Sai ce fa ya sirri fi umumi qaulihi alaihi salam, zai shiga cikin magamiyar zancen magamin zancen manzo Allah mai tsira da mucin Allah da ce wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma damar abdu fi auni akhihi, mutukar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. To kaga ma'aurata kullun a haka suke, shi ina ƙoƙarin taimakon ta ne ya ta tsira da addini, ita tana ƙoƙarin ta taimake shi wato ya tsira da addininsa. So da haka kullun ita matar tana samun taimakon Allah, shi ma mijin kullum yana samun taimakon Allah, domin kowanne yana taimakon dan uwansa. To a cikin harkoki na rayuwa na yau da gobe kowannen su zai dinga samun lamunin taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Aure abu ne babba, sannan a cikin sa akwai isari, koyarwa ta isari. Ma'anar isari shine ka fifita masala dan uwanka akan taka. To aure yana koya mu'mine wannan. Duk wanda ya aure bukatun matarsa da komai su ne a gabansa fiye da nasa, ita kuma matar bukatun mijinta da burinsa shine a gabanta fiye da nata. To ga shi ma an sami isari, sun shiga cikin wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ko mutum bai kuwa ban ya samu wannan a iyalinsa ya ci riba, kuma wannan abin sai ya tashi a 'ya'yansu, shi yayi a 'yan uwa. Idan an taso an sami irin wannan cikin al'umma, mace kullum abin da yake gabanta shine maslahar mijinta, shi ko miji kullum abin da yake gabansa maslahar matarsa. To duk ɗan da suka haifa in ya taso haka zai gani, so haka shi ma a haka zai rayu. Zai je gidan makota zai ga haka ake, zai je gidan yayyan mahaifinsa da ƙannan mahaifinsa zai da haka. To in aka zo wannan a kasuwanni haka za a gani, duk 'yan kasuwa za a ga kowa na ƙoƙarin fifita masala ɗan uwansa akan tasa. In ka zo cikin gari zamantakewar mutane za ka tara kan haka take, tsakanin mai aiki da ya ba da ƙodago da ɗan ƙodagon za ga kowa haka yake. Ɗan ƙodagon so yake ya ga ya yi aiki mai yawa wanda ya ɗauke shi aikin nan zai ci ribar aikin, shi kuma wanda ya ɗau aikin yana ƙoƙarin ya biya shi inda wani ƙari ma i masa. To shi a zaman aure ake samun wannan. Shi yasa za ga al'ummar mu ta da idan an zo miji ne ya zo yana yin gini a gida, sai mai gidan ya zo yana masa magiya ya sako, ya ce bannin ƙara sana kai wa Allah ka annabi ka sako, kafin ya sako ga abinci an yi, ga gora an tanadar masa, da an zo an yi sallan nan sun ɗan ci goron nan sauri suke shi maza su koma. To yanzu fa ka gani, to saboda wancan karan wancan zamanin akan irin wannan tafiyar ake zaman auren mai kyau ne. In ka je kasuwanni haka zaka tarar ba haɗama ba komai. Mai kuɗi in mutum ya masa sata ma da ya gani sai ya ƙoƙari ya dabara, sai yaransa ne aikensa yi, saboda aka yi ƙwace shi daga nan hukumar ka kuɗi ya bashi. Da duk haka ake. Mutum ya zo ya ga ɓarawo ya masa sata, sai ya raɓa shi, sai ya raɓe, sai ya gama ɗiba ya tafi, ba zai yadda kowa shi ne sai Ubangiji na yafe masa. Misali kenan, ɗabi'a kenan ta musulmi wacce take ta gari. Wanda musulmi suna da wannan su kaskanci a duniya, balle kuma a lahira shi tsiya ba sun wuce wannan. Amma yanda aka ajiye ɗabi'un musulunci aka ɗau ɗabi'un kafirci, to dole a gamu da matsaloli, abubuwa komai za su lalace. Shi yasa za ku ga duk cututtukan da muke fama da su duk ba na musulmi ba ne, saboda mun ɗauki ɗabi'un kafirai mun ɗora. Ko ɗazu da safe ina cewa ina ƙarami akwai wani bawan Allah da nake son ya zo, muna zaune da malam babbacin yana hira da shi, shi suke magana da jina cewa kwanan nan zaka ga ala gafarta malam an fara cututtukan duk da kafirai suke wanda ba ma yi, za ka gan shi a cikin musulmi. Idan ga lissafa irin wannan ciwon sugarin nan da wani hauhawar jinin nan, Kaga mutum jikinsa na rawa, kaga mutum ga idansa guguru guguru amma ya daina gani haka sakit. Yace wannan duk ba cututtukan musulmi ba ne. Yace daga lokacin da musulmi suka fara ɗaukan tsabi'un arna, to ku ma za su gamu da cututtukan da arna suke. Kuma ko in abin da zai zama mutane rawan dare kuma. To wani abubuwan da su suka cuce mu yanzu muka aje koyarwar musulunci mu shiga wannan. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu koma. To ya ce mana intaha ya tike a nan. Saboda haka Sheikh Abdullahi ibn Fodi a nan ya aje mana ka'idoji biyu wanda mahaifi yake bi wajen tabbatar da zumuncin ɗansa. Haka aka zami in Allah sa muka kiyaye wannan, to za mu ga abubuwa suna gyaruwa, abubuwa za su zama sun yi kyau, kuma ɗora 'yan baya akan wannan.